أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, masallacin Attaqwa da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah yammacin Alhamis 28 ga watan Al-Muharram shekara ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da 26 ga watan 8 miladiya ta 2022. Ci gaba da 20 na? O da biyar ne? To 25. Ci gaba da karatu mana littafin Suwar Mihayat Tabi'in na Dr. Abdulrahman Rafatul Basha. Yau za mu tashi farkon juz'i na uku na wannan littafin, shine Tabi'i Salamata bin Dinar, wanda ake san aka fi da al-ma'ruf bi Abi Hazim al-A'raj, wanda aka fi sanin sa da Abi Hazim al-A'raj, amma asalin sunansa Salamatu bin Dinar. Abdurrahman ibn Zaid yake cewa ma ra'aitu ahadan, ban taba ganin wani mutumin da al-hikmatu aqrabu ila famihi min Abi Hazim, ban taba ganin mutumin da hikima take kusa da bakinsa ba irin shi wannan mutumin Abi Hazim al-A'raj, kenan Salamata bin Dinar. Abinda yake nufi shine bai taba ganin mutumin da idan yayi magana zaka ji yana furta magana ka san magana cike take da hikima ba sai wannan mutumin. Da haka duk maganganunsa Allah madaukin sarki ya bashi dacewa da hikima, duk maganar da zaka samu cike take da hikima. Malaci fi sanati sabi'ati wa tis'ina lil hijra, a shekara ta 79 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, shadda khalifatul muslimin Sulaiman ibn Abdul Malik ar-Rihal. Malaci khalifan musulmi a wancan lokacin Sulaiman ibn Abdul Malik ya kintsa bulaguronsa cif zai yi tafiya ila diyaril muqaddasa, zuwa ɓangaren Jerusalem, ɓangaren ɗakin Allah mai tsarki na Qudus. Shi masallacin Qudus yana daga cikin masallatai da annabawan Allah kusan kaso 98 cikin 100 duk sun rayu a wannan wajen. Sannan capital city sa shine Israel. Yana cikin Western Asia, kenan kudancin Asia. Sannan shi ma yana tsakanin tsibiri ne, yana tsakanin tsibirin Mediterranean Sea da kuma Dead Sea. Da haka gari ne wanda yake cike da duwatsu manya-manya, wadda mutane guda biyu duk suna da ikon cewa masallacin nasu ne. Musulmai suna ganin nasu ne, sannan Yahudawa da Kiristoci su ma suna ganin nasu ne. Shi yasa idan za ka karanta abin da ya shafi tarihin addinin Judaism, kenan abin da ake cewa addinin Buddhism, addinin Buddha, da mutanen Indiya galibi suka fiye bi, ana dingina addini ne zuwa ga Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam kusan shekara 4000 da ya wuce. To da haka zaka samu nan ne asimarsu a wancan lokacin, kuma nan suke danganta kansu zuwa gare shi. To da haka yana daga cikin garuruwa mafiya tsufa a tarihin duniya. Jerusalem ba Qudus ba yana daga cikin garuruwa mafiya tsufa a duniya. Akwai garuruwan da malamai suka ce tun kafin zuwan Annabi Isa alayhi salatu wassalam, malaman tarihi suka ce akwai garuruwan da sun kai shekara 7,000 a kafe. 7,000 a kafe, akwai masu 9,000, akwai Akwai masu 5,000 tun kafin zuwan Annabi Isa alayhi salatu wassalam. To da haka ita wannan Jerusalem, birnin Qudus, yana daga cikin tsohon gari. Annabawa da yawa sun rayu, shi yasa Yahudawa suke ganin nasu ne, Nasara suna ganin nasu ne, Musulmai suna ganin nasu ne ɓangaren Filistin, kare da har yanzu ana ta yaƙi tsakanin Filistin da mutanen Israel, kowa yana rigima akan wannan masallaci, yana ganin nashi ne. Shine masallaci na biyu da aka gina a tarihin duniya. Hadisi ya tabbata daga Abi Sa'id al-Khudri a cikin Sahih Bukhari, Kitabul Masajid, ya ce na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ayyul masjid wudi'a awwalan? Yace ya manzo Allah, wai wani masallaci, wani ɗakin bauta aka fara assasawa a ban ƙasa? Manzo Allah sai ya ce Baitullahi al-Haram, masallacin Allah wannan da ke Makka. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Da haka masallaci waje da sunan ɗakin bauta da aka fara assasawa shine masallacin harami da ke garin Makka. Sai ce ya manzo Allah, tsakanin ai sannan sai wanne? Summa ai? Manzo Allah sai ya ce summa Masjid al-Aqsa. Manzo Allah ya ce daga nan sai masallacin Qudus. Abi Sa'id sai ce sai na ce ya manzo Allah, wa kan bainahuma, tsakanin masallacin harami da masallacin Qudus shekara nawa tsakanin su? Manzo Allah ya ce 40 sana, tsakanin shekara 40 ne. Annabi Adam alayhi salatu wassalam shi ya fara gina masallacin Makka. Wannan Ka'aba da kake kallo, tubalinta na fara da aka fara assasawa, Annabi Adam ne fara assasawa. Lokacin da yake bauta a Baitul Ma'mur, ɗakin Allah da ke sama, lokacin da Allah ya sa aka saukar da shi ƙasa bisa itaciya da ya ci, sai ya ce Allah, a samun min inda zan dinga bauta a ƙasa mana, daidai da muke bauta da mala'iku a sama a ɗakinka da ke sama. To sai Allah madaukin sarki ya turo mala'ika Jibril ya zana wa Annabi Adam alayhi salatu wassalam gurbin ɗakin Ka'aba da yanzu muke kallo, wanda yana daidai santa da ɗakin Allah al-Ma'mur da ke sama. Annabi Adam alayhi salatu wassalam sai ya gina shi. To da ya gina shi, ɗakin yana nan har sai da aka turo Annabi Nuhu alayhi salatu wassalam. Mutanen Annabi Nuhu suka ƙibin Allah, Allah ya turo tufana. To tufana ta zo sai ta shafe ɗakin da yake dama an gina shi ne da duwatsu da kuma laka. To saboda yawan ruwan, sama na ruwa, ƙasa na ruwa, wannan Bible ma ya tabbatar da shi a cikin Fitowa aya ta 2 zuwa aya ta 6. Da haka yadda Qur'ani ya tabbatar, hakan nan Bible ma ya tabbatar. To ɗakin Allah sai Allah ya rushe shi gaba ɗaya, ruwan ya rushe shi gaba ɗaya, zama babu alamar ɗakin, babu alamar ɗakin. To Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, lokacin da ya zo ya ƙara ginawa, shi ɗan shi Annabi Ismail alaihi wassalam, da suke tona inda aka shata musu, inda mala'ika ya zo ƙara shata musu, da suna tafiya sun zo sun samu asalin foundation, asalin tubalin farko da Annabi Adam alayhi salatu wassalam ya fara sawa ya blending a ƙasa, a kai suka gina harsashin ɗakin ya tashi. Duk da an ɗan samu ɗan gocewa kaɗan, wanda shine wannan ɗan kof da zaka na gani a jikin ɗakin Allah kamar sketching na tile. To wannan shine asalin inda block ɗin tubalin sa Annabi Adam alayhi salatu wasalam yake. To amma saboda an samu ɗan shigowa kaɗan daga tuban da Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il suka gina, wasu malamai suka ce kuma lokacin da mutanen garin Makka ne suka yi gini, suka ɗan matso da shi, to shine sai aka yi wannan ɗan suke yana dafin wanda a tsawon shi yana da tsawo kafa 25 kina a shimfiɗe, sannan a tsaye kuma yana da kafa 18. To Malik ya cewa lokacin da Sulaiman ibn Abdul Malik ya kai hari, zai kai yaƙi zuwa masallacin Qudus, mulabbiyan nida'a bil anbiya Ibrahim alayhi salatu wassalam, yana mai ansa kiran Abul anbiya, baban annabawa, Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ana ce mishi baban annabawa saboda dukkan wani tsatso da kake gani na Banu Isra'ilawa ya samo ne daga Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Shi ya haifi Annabi Isma'il, wanda tsatson shi ne to zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sana gefe guda Annabi ya haifi Annabi Ishaq, wanda shi ya haifi Annabi Yaqub. Annabi Yaqub ya haifi yara 12 nan, wanda su ne gidajen Banu Isra'ilawa guda 12, wanda daga nan aka samu gidan su Yahuza, gidan su waye, aka samu zuriyar Yahudu gaba ɗaya tafi can. Sannan ta nan gefen kuma aka samu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Malaka cewa to Annabi Ibrahim ya assasa tauhidi ne a garin Makka, tauhidi assasa. Wattaba'tu millata aba'i Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub ma kana na an nushrika billahi min shay. Da haka ya assasa tauhidi ne a ban kasa, ba abin da ya assasa illa abauta Allah shi kadai.
Ya yi da'awarsa tsakanin ƙasar Iraki zuwa Baitul Maqdis. A ne ya dinga kai kawo tsakanin ƙasar Iraki zuwa Baitul Maqdis, kamar da Ibn Kathir ya tabbatar a cikin Siratul Anbiya da kuma Qisasul Qur'an. Dan haka ya dinga rayuwa a wannan tsakanin. To ba abin da ya tabbatar illa tauhidi, a bauta Allah shi kaɗai, kada masa tarayya da komai. To sai aka zo aka wayi gari wasu sun zo sun sa mutum mutumin Annabi Ismail, ko sa mutum mutumin wasu gumaka da suna ababen abin bauta, suna bautawa a cikin wannan Baitul Maqdis. Suleiman ibn Abdul Malik sai ya ga cewa yanzu akwai buƙatar ya kamata a je a tabbatar da tauhidin da Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya assasa shekaru aruka aru kafin ya koma zuwa ga Allah. Mala ya ce wa madat raka'ibuhu tatal khuda, da aka sai zamanto dukkan raƙumansa da dawakai da ake kai suna ta sauri, suna gaggawa min Dimashqa, su bar ƙasar Damascus, asimatul Umawiyyin, wadda nan shine headquarter daular Umawiyya a wancan lokacin, ila Madinatul Munawwara, su tafi zuwa Madinar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Idan suka je Madinar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a dan ya da zango, daga nan kuma a wuce a tafi Baitul Maqdis inda manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi shi a Isra'i da Mi'rajin sa. Faqad kana fi nafsihi shauqun ila salati fi rawdatil mutahhara. Malai ya ce shi kuma Sulaiman ibn Abdul Malik a ran shi akwai kwaɗayin ya ga ya samu daman zuwa masallacin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya samu daman zuwa masallacin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam domin ya samu daman yin sallah a rauda. Rauda shi ne ɗan jan kyalle da kake kallo tsakanin inda limami ke sallah da kuma cikin sassan masallaci kaɗan zuwa baya, sau na ɗaya zuwa na biyu. Wannan ɗan jan kyalle da ake sawa shi ake cewa rauda. Manzo Allah ya ce wannan wajen tsakanin baina minbari, baina baiti wa minbari, tsakanin ɗakin Nana Aisha radiyallahu anha da kuma mimbarin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce wannan wajen dausayi ne cikin dausayin gidan aljanna. Duk wanda ya samu daman yayi nafila a wajen, manzo Allah ya ce to ka daure kai nafila. To wannan yake nuna maka cewa masallacin manzo Allah da kake gani a yanzu da wannan abin da kake gani a yanzu, da nan wajen ba masallaci, ɗakin Aisha ne. Dan cewa yi baina baiti wa minbari, tsakanin gidana ɗakin na Aisha da kuma minbari na rauda ne. To yanzu kuma ga yana cikin masallaci ma tsindim ai. Wanda yake nawa kenan masallaci ya ɗakin na Aisha ya shigo cikin masallaci. Wannan abin shi ya shigo da kabarin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cikin masallaci, ba wai dama asalin kabarin na cikin masallaci ba ne. Wa tawaqqa ila al-islam ila salam. Malaka cewa wa tawaqqa ila salam ala Muhammadi rasulillah. Kuma sannan ya kwadaitu ƙwarai da gaske ya zo yawa Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sallama. Bari idan ka je ka dama ana so ka zo ka man sallallahu alaihi wasallam sallama, ka ce assalamu alayka ya rasulullah, assalamu alayka ya Abubakar, assalamu alayka ya Umar ibn Khattab. Ana so ka musu sallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya aikin hajji ya zo ya ziyarci kabari na ya min sallama, za a dawo min da raina in an sa mai sallamarsa. Da wannan malamai suka ce kenan kusan kowane lokaci ran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na jikinsa. Da kuma ya ce duk inda kake ma idan ka mai salati, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan yanzu salatin da nawa manzon Allah, an ji an ta an maida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ran shi, an faɗa masa cewa wani dan wani da ke gari kaza ya ma salati. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma zai ansa cewa a gaya min ya ansa. Yasa ake so idan ka je kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama, ba a roƙonsa a wajen, ba a komai, zaka mai iya sallama ne, assalamu alayka ya rasulullah, iya sallama zaka yi. Maliki cewa waqad jafila mawkibul khalifati bil qurra. Tawagar da Khalifa Suleiman ibn Abdul Malik zai tafi da su, tawagar cike take da makaranta alqur'ani mai girma. A da idan ka ji an ce alqurra'u, makarancin qur'ani, ba irin alqurra'un mu ne yanzu ba ne. Dr. Mustapha Murad a cikin Siratus Sahaba shafi na 68 ya tabbatar da cewa idan aka ce ma ƙare ƙurra a zamanin farko cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai, ana nufin maka fa wadda ya karanta Qur'anin, ya san ma'anarsa, ya san ta'awilinsa, ya yi aiki da shi, ake cewa ƙare. Shi yasa Usman bin Affan yake cewa ku ɗauki Qur'ani, ku ɗauki Qur'ani a bakunan mutum yanzu.
Dan saboda mu mun yi karatu ne a hannun Annabi sallallahu alaihi, haka Abdullahi dan Umar ma yake cewa a dokar mu lokacin da muke karatu a hannun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba idan muka zo mu ɗauki aya 10 ne kacal, sai ka koma gida ka haddace ta. Idan ka haddace ta ka iya karatunta sosai, sannan sai ka ga me take karantarwa, ka sa ta aiki. Bayan ka sa ta aiki, sannan sai ka zo a ƙara maka wata gomar. Yace sai zanto muna karanta Qur'ani ne tare da yin aiki, muna haddace ayoyin Qur'ani tare da yin aiki. Yace da haka za a zo a wayi gari, akwai wa Abdurrahman Sulami ma tana cikin Sunan Abi Dawud da Tirmizi, ya ce za a zo a wayi gari wasu za su na karanta Qur'anin, za su na mai sha irin shan ruwa. Manzo Allah sai Abdurrahman Sulami yake cewa la yujawizu hanajirahum, Qur'anin ba zai dinga wuce iya wuyayensu ba. Da haka iya wuyar da aka karanta a iya nan Qur'anin yake, saboda bai ma san ma'anar ballantana ya ce bari ya sa shi a aiki. To ya kace ƙari a wancan lokacin ya iya karatun, ya san ma'anar, ya yi aiki da ayoyi. Wal muhaddithin, da malaman hadisi wadda suka sha kundum a hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sun kware a hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A wancan lokacin kuma a wannan zamanin ba fara ma rubuta hadisi ba yawanci. Hadda ake wa hadisi cap akai. Hadda. Shaukani a Sinil Awdar juzi na 5 ya kawo wata magana mai ban mamaki da yake warware rikici akan almutabayani bil khiyari malamai tafarraqa kan hadisi na 2222. Yana sharhin wannan hadisi sai yake cewa magana akan me ake nufi da at-tafriq, mai ciniki da mai siya ya zama sun rabu, sai shi ana nufin bil abdan ne, ya zama idan jikinka ka bar ni, ni ma na barka, to ciniki ya riga ya tabbata, baka saka ce ka fasa ba, amma matukan muna tsaye ba mu rabu da gangan jikinmu ba, kana da dama ka fasa. Sai yake cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam jumhuri haka suka rawaito wannan riwayar. Mahallin shahid a nan yake cewa saboda akwai wani tabi'i ya ce sun taba zuwa da babansa wajen Abi Hurairah radiyallahu anhu, sahabin Annabi ne. To sai babansa ya ce ina so ka karanta min hadisi zan dinga rubutawa. Sai ya ce to babu laifi a samu waje a zauna. Ana zaune babansa na rubutawa da ka Abu Hurairah sai da ya bashi haddan hadisi 1000 da kai. Yace shekara mai zuwa sai babana ya bani littafin da ya rubutun hadisi 1000 a cikin, ya ce riƙe mu. Da suka da dan ya riƙe, ya ce sai muka je wani lambu, lambun Abi Huraira. Sai nace dan nawa ya buya a bayan shingen lambu, ni kuma da Abu Huraira muna cikin lambun. Sai nace ya Abu Huraira, ta baraka karantar da ni wasu hadisi guda 1000, ko yanzu zaka iya tuna su? Yace ƙwarai ma kuwa. Yace dan ƙara bani su mana inji in ga ko haddata ni ma na nan. Yace dai ɗauko hadisin daga na 1 har zuwa na 1000 yadda yake cikin littafin ina duba babu bambanci. Ba bambanci. Ya samu albarkacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce duk wanda na shimfiɗa masa wannan mayafin nawa, duk abin na faɗa ba zai ƙara manta. Abu Hurairah miƙo jikinsa Annabi ya shimfiɗa mai. Yace tun daga lokacin manzo Allah bai ƙara faɗin magana na manta ba. To da aka ce ka muhaddis a wancan lokacin mutum ne sai ya kai shakundum a haddan hadisi. Haddan kuma ya zanto sanadin wa matnan, ya zama ya haddace haddasana haddasana da kuma matani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, hadda mai kyau. Wal fuqaha, da kuma wanda Allah madauki sarki ya ba su zurfin tunani wajen zakulo hukunce hukunce da ke cikin ayoyin Qur'ani da hukunce hukunce da ke cikin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wal ulama, malice da malamai wanda suke masu jin tsoron Allah ƙwarai da gaske, wal umara, da shugabanni, wal qadati, da jagorori. Da haka matsayin shi na khalifan duniya gaba ɗaya a wancan lokacin, duk wannan squad din ya hada zai tafi da su yaki. Dan saboda inda za a je mutane a ahlul kitab akwai buƙatar mai yiwa za a buƙaci malamai su ba da aya, akwai buƙatar za a buƙaci malaman hadisi su ba da hadisi. Da haka ana buƙatar components ɗin gaba ɗaya. Falamma balaga al-madinatul munawwara, malaci lokacin da Suleiman ibn Abdul Malik ya zo Madinan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa hatta rihalahu fiha, ya kunce sirdinsa, kine dan ya da zango kaɗan zai dan huta kafin ya wuce. Aqbala wujuhun nas zawul aqdar, sai mutane masu daraja, masu kima, masu matsayi suka dinga zuwa lissalami alaihi, wajen gaishe da shi, wat tarhib bihi, da kuma shi mishi maraba. Ta assalamu alayka ya amiral mu'minin, ya ce alayka salam, sai ya ce marhaban bika, sai ya ce marhaban bikum.
Shine khalifan daular Umayya a wancan lokacin. Da aka dinga zuwa tawaga tawaga, ana zuwa ana gaishe shi, ana mishi maraba. Lakin na Salmata bin Dinar, malaka, amma sai ne shi wannan malamin da muke kan tarihin sa, Salmata bin Dinar, qadiyal Madina, a lokacin shine alƙali na koli na garin Madina, alƙalin koli na garin Madina, wa alimaha, kuma shine malamin da yafi kowane malami a garin Madina a wancan lokacin ilimi mai zurfin gaske, alhujja, wadda maganarsa take zama yankan wuka a babin abin da zai ba da na fatawa. Idan wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce, za ka ce Salama ibn Dinar ya ce kaza, sai ya zama maganar shi yankan wuka akan dukkan maganar da kowa yake yi. Wa Imamu Hathika, wanda kuma shine jagoranta wanda yake amintacce wajen duk abin da yake faɗa an sani, bai faɗa da ra'ayi, yana faɗa ne bisa dogaron wata aya daga Alƙur'ani mai girma ko kuma daga cikin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Malaci lam yakun fi idadi man zarul khalifata murahibina musallimin, bai cikin wadda suka zo domin gaishe da khalifa da kuma yi mishi maraba. Shi Sulaiman Salama ibn Dinar baya ciki, bai zo ba. Walamma faraga Sulaiman ibn Abdul Malik min istiqbal al-murahibin bihi, shi khalifa lokacin da ya gama a ansar gaskiya gaisuwar kowa, duk gari an zo an ga gaishe shi, sai ya ce qala li ba'd julasai, sai ya ce wasu daga cikin fadawansa, abokanan zamansa, sai ya ce nan nufusa la tasda'u kama tasda'u al-ma'adin idza lam tujad man yudhakkiruha al-fainatu ba'da faina. Yace ita fa, shi fa zuciya, shi rai, tana zaburowa, tana bujirowa, tana tasowa mutum kamar yadda ka san ma'adanai da Allah ya ajiye su a cikin ƙasa suke ƙoƙarin su ga sun samu hanya domin su fito. To zuciya haka take, tana tasowa, tana bujirowa idan bata samu wanda zai tunatar da ita daga lokaci zuwa lokaci ba. Kenan zuciya zaka samu a koda yaushe tana kwaɗayin ta samu wanda zai tunatar da ita in dai mumina ce. Dan faɗin Allah da ke cewa fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Duk mumini zaka samu a kullum zuciyar shi yana kwaɗayin ya ga an faɗa mar Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Idan abin da ya kamata ya zama ya fara yi ne, ya samu faɗakarwa ya fara yi. Idan abin da kuma ya kamata a ce ya bari ne, ya samu wanda zai faɗakar da shi domin ya faɗaku dan ya bari. Saboda rayuwa haka take, tsakanin ayi mai kyau, tsakanin ayi mara kyau, haka Allah ya tsara rayuwar ɗan adam. Kullu bani adama khata'un wa khairu khata'ina at-tawwabin. Dukkan ɗan adam mai kuskure ne, mafi alkhairin masu kuskure su ne da suke tuba idan sun yi kuskure. Idan haka idan ka samu wanda zai dinga maka wa'azi, zuciyarka a kullun za ta dinga yin laushi, tana yin sanyi, tana hucewa, tana ƙoƙarin lankwasa kanta wajen bin Allah. Amma idan ba samu wannan ba, sai zuciyar ta koma irin zuciyar Yahudu, dan su ba su jin gargaɗin da ake musu, ba su jin wa'azin da ake musu. Yasa Allah ce thumma qasat qulubuhum thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Allah ya ce zuciyar ku sai ta bushe. Yahudawa mutanen Annabi Musa alayhi salatu wassalam, da Allah ya ba su labarin su siyanka saniya. Allah ya ce bayan nan sai zuciyar ku ta bushe, ta yi tauri, taurinta da bushewarta ya ma fi tauri da bushewa da tauri irin na dutse. Da haka idan zuciya ba ta samun wa'azi, ana kwankwasarta, to za ta bushe ne, ta lalace, ya zama ba ta da wani abu da zai dinga nusa ne zuwa ga Allah. To malam sai yake cewa wa yajlu anha sadauha, kuma sannan idan tabbata samu wanda zai dinga tunatar da ita ba, ba za ta iya kawar da wannan abin da zai dinga taso mata ba. Da haka zaka zuciya tana kwaɗayin a mata wa'azi, idan ta samu wanda zai mata wa'azi sai ga ta nutsu, ta kwantar da hankalinta. Wannan abin tun daga zamanin farko, zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, zukata haka suke inda zukatan mu'mini ne. Yasa zaka samu sahabbai ba su san barin gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai sun taba taruwa kamar da Bukhari ya rawaita Kitabul Ilm. Sahabbai sun taba taruwa suka ce, ya manzon Allah, mu a abin da muke so shine zama kullum akwai karatu, ko da yaushe ko muna cikin karatu, akwai karatu kullum kullum. Manzon Allah ya ce a'a, ku dai dinga ɗauka abin da za ku iya, ku dinga yin karatu wataran wataran ku dan huta, dan idan ba haka ba abin zai gallabe ku kuma ya fita a ranku. Da ku dinga yin karatu wataran ku ana dan samun hutu dai hakan nan kadan kadan. Zama a gaban wanda zai dinga tunatar da kai Allah, musamman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Wallahi alazim ba ƙaramin albarka ba ne da shi. Babu albarka da ta wuce wannan ababin karatu. Shi yasa wata rana Abubakar Siddiq yana gida, sai ga cewa idan yana gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, zuciyarsa yana ji kamar yanzu yanzu kawai a tada kiyama, saboda yadda yake jin ƙarfin imaninsa. Abin sai ya dame shi. Sai yake ga idan ya dawo gida, aka yi wasa da mata, aka yi wasa da yara, aka ɗan yi fara, aka ɗan yi shela hakan nan, sai ka samu abin ya ɗan lafa, ba irin kamar kana gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sai ci kai, anya kuwa babu munafici a zuciyarsa? Ya fito zai tawo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga wani sahabi shi ma ya ce kai, ina zargin fa kaddi na zan munafiki. Sai ce me kake ji? Ya ce kaji kaji. Ya ce ni ma ina jin wannan matsalar. To mu je mu samu Annabi. Aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, kaji kaji kaji. Manzo Allah ya ce zuciya haka take, haka take. Idan ta samu wanda zai tunatar da ita, sai ta dinga imanin ta dinga karuwa, tsoron ta dinga karuwa. Idan ta dan bar inda take samun wannan kuma, sai ta dan sarara. Da ku dinga bar tana dan sararawa. Inda a ce zukatanku za su dinga zama kamar yadda suke a gabana a gida, haka ya zama kullum kuna cikin rayuwa, da mala'iku sun sako daga sama suna baku hannu kuna gaisawa. Yanzu da a ce imaninka a kullum haka yake dindindin, kamar imanin mala'iku, la yazidu wala yanqus, bai karuwa bai raguwa, da mala'iku za su dinga sakkowa suna baka hannu. Idan mala'ikan mutuwa ya zo sai baka hannu. To ni zai ba? A na? Eh, to indai mala'ikan mutuwa ne ba wani na ba yafe ni. To shine malai sai yake cewa faqalu na'am ya amiral mu'minin, suka ce ƙwarai ya shugaban mu'mini, akwai wadda za mu yi samun maka wadda zai nitsar da zuciyarka akan abin da take zaburowa. Faqala sai ya ce amma fil Madinati rajulun adraka ta'ifatan min sahabati rasulillahi yudhakkiruna. Wai a garin Madina nan yanzu gaba ɗaya babu wani mutumin da Allah ya bashi falalar ganin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba za mu sami irin wannan mutumin yayi mana wa'azi ba, ya faɗa mana Allah ya ce, annabi ya ce, ya ga mutanen da suka fi kowa albarka. Khairul quruni qarni thumma alladhina yalunhum thumma alladhina yalunhum. Mafi alkhairin karni shine wanda nake ciki. Manzo Allah ya ce sai wanda suka biyo bayan su, sai wanda suka biyo bayan wanda suka ganni. Ba za mu samu wanda ya ga sahabban manzon Allah ba ya zo ya tunatar da mu? Qalu bala ya amiral mu'minin, suka ce ƙwarai ku ya shiga mu, akwai wanda ya ga sahabban annabi. Ha huna Abu Hazim al-Araj, ai a yanzu haka a garin nan akwai Abu Hazim al-Araj ya ga sahabban annabi. Faqalu Salamata bin Dinar alimul madinatu imamuha, suka ce ai sunan shi Salama ibn Dinar ne, shine mafi girman malamai cikin malaman garin Madina, kuma shine shugaba, shine jagora. Wa ahadu tabi'in alladhina adraku adadan min as-sahabati al-kiram, yana daga cikin tabi'ai kuma wadda suka ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu daraja. Shi yasa aqidar Ahlus sunna shine ka yadda cewa a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗungurungum babu wanda ya kai sahabi daraja. Shi yasa manzo Allah ya ce inna Allah ikhtarani, Allah ya zaɓe ni, wa ikhtara li ashabi, ya zaɓi musu sahabbaina. Ko risala an ka duba, mai risala me yake cewa? Wa naskutu, mu a mu shine shiru muke amma shajara bainahum, abin da ya faru na rigima na saɓani tsakanin sahabbai, kai kai ne baye, babu ruwanka a ciki. A wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar wallazina tabauhum, su sahabbai muhajirun da Ansarawa da ake bayar da magana akan su, ba a ce kyautawa ba, dan Allah ya san masu kyautawa ne. Kai da aka zo kanka jagwal sai aka ce me? Wallazina tabauhum bi ihsani, kai sai ka bi su da kyautawa sannan zaka samu aljannar Allah. Abin da Allah ya koya ma shine ka zo ka musu addu'a, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Allah ne ce ma su mu'mine ne, Allah ne ce ka musu addu'a shine zaka zama mu'mini. Allah ya sa muna ganewa. Da haka ko da littafin Aqidatu Tahawiyya ne, Imam Tahawi Aqidatu abin nan yake cewa musulmin ƙwarai baya kallon sahabban annabi ya zaga, saboda wasu mutane ne da.
Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah ya riga ya yarda da su. Duk sabanin da za su yi a bayan mutu rasuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ya san da sabanin zai faru, amma ya ce hakan ma ya yarda da su. To shi yasa ma da yake cewa to sahabbai alkiram masu daraja, kai wani abin da za a baka labarin sahabi yayi, sahabban annabi sun yi, kai in ka san mu sahabban ne, wallahi alazim musulunci ba zai zo ko da ƙasar Egypt ba, ko nan babin nan Masar, wallahi musulunci ba zai zo ba. Ko ku yarda ba? A nan waye zai yadda yanzu a ɗauke shi wa'azi a kai shi saman kan dutse, ya je ya yi shekara ɗaya na wa'azi bai dawo gida ba, waye zai iya zuwa? Babu. Amma sahabban annabi fa da matansu da yaransu, a hajjatul wada manzon Allah ya ce li yuballigha shahid al-ghaiba, wanda yake nan yanzu ya isar da wannan saƙon nawa zuwa ga wanda baya nan. A wajen da suka juya akalan raƙumansu da dawakansu ba su koma gida ba, akwai wanda sai da suka zo hannun kukawa, saboda manzo Allah ya ce su isar da saƙon Allah ga wanda bai ji ba. Sun ba da jininsu da rayuwarsu da dukiyarsu dan addinin ya zo ma kai dan ka samu ka shiga aljanna. To sai ake ce musu alkiram, masu daraja. Faqala ud'uhu lana. Suleiman ibn Abdul Malik sai ya ce aje a kira mana wannan mutumin da ya ga sahabban. Wa talattafu fi da'awati, ya ce amma a matsayin shi na malami, in za ku kira shi a matsayin shugaban musulman duniya, kada ku je kuma kiran sarauta, ku dan tattausa masa murya wajen kiran shi. A matsayin shi na malami, Allah ya karrama shi. An gani, Allah ya karrama shi. Fa zahabu ilaihi wa da'awhu, sai suka tafi zuwa ga Salamatu bin Dinar, suka ce Suleiman ibn Malik shugaba fa yana kiranka. Falamma atahu, lokacin da Suleiman ibn Dinar ya zo ya samu khalifa, rahaba bihi, sai ya ce masa maraba da zuwa, wa adina majlisahu, kuma shi shugaban ya masa maraba kuma ya kusanto da shi kusa kusa da inda yake zama. An gane? Shugaban shi Sulaiman ibn Malik ya masa maraba, ya ce san da zuwa akramakallah, san da zuwa, maraba maraba marhaba, zo ka zauna kusa kusa da ni a nan. Wa qala lahu mu'atiban, yana mai zargin sa shi shugaban, ai yana ga shi mulkin sa ai ko malintarsa, yana mai zargin sa sai yake ce masa ma hadal jafa'u ya Aba Hazim, ya ce ya kai Aba Hazim, wannan kawar da kan kuma na me? Ka ji labari na zo gari, kowa ya zo ya gaishe ni, kai me yasa ba za ka zo ka gaishe ni ba? Me yasa ba za ka gaishe ni ba? Ai Allah ne ya ce ati'u Allah wa ati'u rasula ulil amri minkum. Ni na da ulil amri, ai ko da kai ma malami ulil amri ne, amma ai ya kamata a ce tunda ka ji na zo ga ina bako, ai ka zo ka gaishe ni mana. Me yasa ba ka zo ka gaishe ni ba? Irin yake dan masa, yake su masa fada haka. Faqala, sai Salama ibn Dinar ya ce wa ayyu jafa'in ra'aita minni ya amiral mu'minin, ya ce ya shugaban mu'minai, wani kawar da kai ka gani daga wajena ni kuma me na ma na kawar da kai? Faqala, sai ya ce zarani wujuhun nas wa lam tuzurni, mutane gaba ɗaya kowa ya zo nan ya ziyarce ni, ya mun maraba, ya gaishe ni, kai me yasa ba za ka zo ka gaishe ni ba? Ai ka kawar da kai kenan ai. A yanzu idan in dai ka ji labarin nazo, to a yadda kowa ya ji labari ya zo ya gaishe ni, kai ma ya kamata ka zo ka gaishe ni. Faqala, sai ce inna ma yakunu al-jafa'u ba'da al-ma'rifa, ya ce to ai kawar da kai ga mutum a ce wane ya kawar wane kai, ai sai idan kafin su haɗun akwai sanayya a baya. Yanzu mun haɗu da kai man Tahir, sai ga kana gina sai ga na haka, yanzu na mami na kawar da kai dan ka san na san ka, amma yanzu ban san ka baka san ni ba, kawai muna tafiya da na ganka sai na kawar da kai, zaka damu? Tunda ba sanayya a farko, haka ne? Sai ya ce to ai sai an samu sanayya a farko sannan kawar da kai yake biyo baya. Wa anta ma araftani qabla al-yawm, gabanin yau kai shugaba baka taba kallo na ba, baka san ni ba, wala ana ra'aituka, ni ma ban taba kallon ka ba, ban ma san ka ba. Fa ayyul jafa'i, fa ayyu jafa'in waqa minni, to wani kawar da kai kuma kake zargin na maka bayan ban san ka ba, baka san ni ba, ballantana ka ce na ɗauke ma kai me nama, ai ban san ka ba. Fa qala al khalifatu al julasai, khalifa sai kalla abokanan zaman sa sai ya ce asaba shaykh fi itidari, malam dai ya dace wajen ba da uzurinsa, gaskiya ne, matuƙar baka san mutum a baya ba, In baka zo masa ba, ba za ka ce ya kawar da kai a gare ka ba. Haka ne, wannan gaskiya ne. Wa akhta al khalifata fi atbihi alayhi. Shi shugaba, ni kuma kenan na yi kuskure wajen zarginsa da na yi na yaƙi zuwa ya gaishe ni, na ya kawar da kai. Zargin da na masa, ni na yi kuskure, shi yayi daidai. Wannan shine alama cewa zuciyarka tana da kyau. Idan kayi ba daidai ba, ka yadda kayi ba daidai ba. Wannan shine ka'idar musulunci. Ba a san musulmi da kifada akan abin da ba daidai ba, ba a san musulmi da wannan halin ba. Shi yasa manzo Allah dan yana maka cewa ba a san kifadi. Yace man halafa ala yaminin thumma ra'a atqa lillahi minha falyati taqwa. Manzo Allah ya ce dukkan wanda ya rantsi cewa sai yayi wani abu, sai zama wannan abu kuma ba shine yafi dacewa da kiyaye dokokin Allah ba, manzo Allah ya ce ya bar wannan abin da ya rantsi, ya aikata abin da shine kiyaye dokokin Allah, sai yayi kafara. A wata riwaya manzo Allah ya ce wanda ya rantse zai yi sabon Allah, to manzo Allah ya ce kar ya yi sabon Allah, ya bari yayi kafara, shi masa albarka, shi masa alkhairi. Kaga kenan musulmi ba a san shi da kifadi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yake cewa ban taɓa rantsewa kan zan yi wani abu ko ba zan yi wani abu ba, kuma sai a bayan haka sai na ga wani abin da ya zama kishiyar abin da rantse ya fi zama daidai da abin da Allah yake so. Manzo Allah ya ce face na bar abin da na rantse, na yi abin da shi Allah yake so, na yi kafarar rantsuwata. Kaga kenan musulmi ba san shi da kifadi ba. Duk abin da musulmi yayi na biyayya ga Allah, ko da a idan mutane na gari ya kaskanta, daraja ya samu. Sai na maka laifi, sai na yadda na ma laifi, sai na ce dan Allah kai haƙuri, kai haƙuri. Yanzu kaga a ido za a ga kamar na kaskanta ko? To daraja na samu. Kai ma an kamun afuwa, daraja ka samu. An gane? Yasa manzo Allah ya ce wa ma zada Allahu abdan bi afwin illa izzan wa ma tawada'a ahadun lillahi illa rafa'ahu Allahu azza wa jalla. Idan ka kaskantar da kanka dan Allah, to Allah zai daga darajarka. Idan kai afuwa kai kuma dan Allah, to Allah madauki sarki kai ma zai daga darajarka. To shine malai yake cewa na yadda na yi kuskure, inji sarki Sulaiman ibn Abdul Malik. Thumma altafata ila Hazim, sai juya ya kalli Salama ibn Dinar, sai ya ce masa inna fi nafsi shu'unan, cikin zuciyata akwai wasu abubuwa manya-manya, ahbabtu an ufdiya biha ilayka ya Aba Hazimi. Yace in zaka bani dama, ina so in bijiran maka da su ka ji su, wala Allah ka samu mun mafita, wala Allah ya zama abin da zaka gaya min na fatawa zai sama mun kwanciyar hankali. Faqala hatiha. Shi Salama ibn Dinar ya ce to gaya min me matsalolin da suke damun ka a cikin zuciyarka. Duk lokacin da ka gaya wa mutum matsalarka da take damunka, zaka ji ka samu saukinta. Bature ma cewa yayi a shared problem is halved. Duk lokacin da ina da matsala sai na gaya maka, to yanzu matsalar ta zama ta mu nawa? Ta mu biyu. To yanzu mun raba, zan dan ji wani sauƙi sauƙi kenan, ba ni kai ba ne a cikin damuwa. Me yawa wanda zaka gaya mishi matsalan ma ya fi ka shiga damuwa. Shi yasa Ayman al-Muzayyin yake cewa a cikin littafinsa Mahibbu Rijal minan Nisa, ya ce mace mai wayo da namiji mai wayo idan suna so su yi zaman aure, sai lokacin da kowa ya yadda matsalar dan uwan shi tafi zama matsalar sa kan matsalar dan uwansa. Ra'ayi fanima wala yinu an gane wasar kuwa? Ba gane ba? Mala ka fahimta? Kowa ya gane? Zama zai yi daɗi ne sai lokacin da matsalar ɗan uwanka tafi zama matsalar ka akan shi karan kansa mai matsalar. Idan ka shigo gida wani ya ɓata ma rai a kasuwa, ka zo ranka a ɗan ɓace, mata ka sai dan ce wane me ya faru? Suka ce wallahi wani customer na ne. Ai da ba dan Allah ya taƙaita ba da annamar wani bulo ba. Ce subhanallah, me faru? Sai ka bata labari. Yanzu damuwar da ka zo da ita kamata ya tuna maka ta fi ka damuwa akan damuwarka. Waye wannan? Allah ya taƙaita masa bana nan, kai baka daushe shi ba, in ina nan gware zan masa ma.
Ita mace za ta ce za ta yi gware, sai ce dan Allah ga ya musu sunan shi waye ne, ta ɗauki makulli za ta buɗe ƙofa ta fita, ta ɗan sa hijabin ta hakan nan, ta sa wando ko da irin rana za ta ɓaci da haka a yi gumu, ai ba zuwa za ta yi ba ko. Sai ka dawo kana bata me yanzu, sai ka ga matsalan mata riga ta, ashe kana da wanda damuwar ta ya fa zama damuwar ka zama damuwa. To ita ma haka take. Eh, idan ka ganta a cikin damuwa sai ka nata damuwar ta kai ka fi shiga damuwa ma. Allah ya sa mun gane. Eh, haka sahabbai suke. Sai na Umar ya taba zuwa ya samu lokacin da afallahu an kalima azinta lahum ɗin nan sauka, ya samu sayyidina Abubakar Siddiq da Annabi sallallahu alaihi wasallam suna kuka akan bai dace ga manzo sallallahu alaihi wasallam ba an yakuna lahu asra hatta yuthkina fil ard dina arad dunya wallahu lil akhirah, sai sura Tauba ko. To manzo Allah sai yake kuka akan Sayyidina Umar ya ce a kashe su gaba ɗaya. Sayyidina Abubakar da manzo Allah suka ce a mu ba da fansar su a ba mu idan baitul malin musulunci na bukatan kuɗi. Washe gari sai Allah ya saukar da aya yana goyon bayan maganar Sayyidina Umar. Da ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar sai suna kuka, sai ya ce wai me yasa ku kuka ne? Ku gaya min idan abun ya kai ya sa ni kuka sai na yi kuka, idan bai kai ya sa ni kuka ba sai na yi kuka don kukanku. Dan Allah Annabi zai ji daɗi ko ba zai ji daɗi ba? Yana da masu taya shi damuwa. To shine malai yake cewa zuciya ya ce kawo, wallahu almusta'an, a wajen Allah muke neman agaji da taimako. Duk wani abu idan Allah ya dafa maka wallahi sai ya zo da sauƙi. Karkare na neman taimakon Allah a ko'ina. Idan ka duba sharhin Ibn Rajab na Arba'un Nawawiya, ya ce magabata babu wani abin da suke ɗaukan shi ɗan ƙanƙani face sai sun kai kansu zuwa ga Allah. Komai ka nemi taimakon Allah, wallahu almusta'an, Allah nake neman taimako ya agaza mu ya tallafa mu. Idan kana ganin matsala karama baka nemi taimakon Allah ba, kana ga zaka yi wa kwamin ɗinta, idan Allah ya so ya jarrabe ka sai ta girma wallahi. Cikin magabata idan takalmin shi tsinke yana tafiya slippers sai shi tsinke, sai daga hannu ya fara addu'a, ya Allah, Allahumma ajirni fi musibati hadhihi, takalmina ya tsinke, wa akhlifni khairan minha, Allah ka canza min da wani hancin. Hanci suke roƙon Ubangiji ya ba su hancin takalmi, amma ya su roƙi Allah, kuma ko da ga hancin a hannunsu. Saboda roƙon Allah da kake yi kana neman taimakonsa ibada kake yi. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Shi yasa wani mawaki ke cewa Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adamu hina yas'al yaghdabu. Allah fushi yake idan baka roƙon sa. Dan adam fa kana roƙon shi yana ƙara jin haushin ka, amma shi Allah ya zama baka roƙon shi, to shine Allah zai ji, Allah zai fara fushi da kai. Allah so yake kullun ka nace Allah bani gida an baka, Allah bani mota, Allah gidana babu shinkafa, Allah gidana babu gishiri, gishirin 20 ma ka roki Allah, Allah zai baka. Yace wallahu almusta'an. Fa qala al-khalifa ya Abu Hazim, khalifa sai ya ce ya kai Abu Hazim, malana nakrahu al-maut, wai me yasa ne muke kin mutuwa ne? Me yasa duk muke kin mutuwa ne? Me yasa ba ma son mutuwa? Waye mai son mutuwa nan? A kai kai yaro dama me ka sanya a duniya? Eh, yanzu a Baba Salihu in kana so ka daga hannu sai mu ma addu'a. Kuma tahir ba gaskiya ba ne? Ka gani ba? To yanzu kaga a nan ma duk taron mun nan ba a san mutuwa. To shi yasa tun a wancan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa cewa Aisha, hadisin na Adabul Mufrad ne Imam Bukhari, Annabi yake ce mata man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu. Duk wanda yake son haɗuwa da Allah to Allah na son haɗuwa da shi. Wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'ahu. Wanda bai son haɗuwa da Allah, Allah bai son haɗuwa da shi. Aisha take cewa to ai ya manzon Allah, to yanzu shi wannan hadisin ya manzon Allah ba za fa haɗu da Allah nan ba fa sai an mutu. Kuma ita wannan mutuwar na fa ba mai son ta fa. Shi yasa Allah ya ce qul innal mauta alladhi tabiruna minhu wa innahu mulaqikum. Wanda sai an gamu. Sai manzo Allah ya ce ai hadisin Aisha ba a yanzu ba ne, ba zaman ki na irin yanzu ba ne. Idan mutum ya zama fi iqbalin min al-akhirah wa idbarun min ad-dunya, Mutum idan ya zanto ya tabbatar yanzu ba duniya, ya tabbatar lahira zai tafi, idan ya samu albishir daga mala'ikun da suke zuwa ɗaukar rai, an gane ai, idan mala'ikun da suke ɗaukar rai suka zo, suka ka tabbatar da kun zo kun yi da huɗu, an ajiye tasa, an ajiye tawul, an shirya gaba ɗaya, ana jiran mala'ikan mutuwa ya zo ya cire ranka, ka tabbatar mutuwa za ka yi. Idan suka ma albishir cewa la khawfun alayka wala anta tahzanu, kada ka ji tsoron abin da zaka tarar gaba, haɗuwanka da Allah, tsakaninka da Allah ba matsala, Allah ka sa haɗuwanka da ba matsala. Kar ka damu da iyalanka da matanka da yaranka, Allah zai riƙan maka. To sai bawa ya ji babu abin da yake kwaɗayi illa ya mutu ya ji hadda Allah. Amma to a nan ne man ahabba liqa Allah, wanda ya ji yana son haɗuwa da Allah dan albishir da aka masa, to Allah ma yana maraba da zuwansa. Amma idan mala'iku ka gansu da jajayen ido da gudumomi sun kawo tawul ɗin wuta da tasar wuta, kaga ana ta firgita ka, ya zama ba ka son mutuwar, to a lokacin ma Allah ma baya son haɗuwa da kai, saboda rankan bata bi Allah ba. To shi yasa a nan ma yake cewa me ya faru ne ba ma son mutuwa. Faqala shi Sulaiman, sai Abu Hazim ya ce li'annana amarna dunyana, saboda mun gina duniyar mu, mun gina duniyar mu, mun fifita duniyar mu ne, mun fi son duniyar mu ne, wa kharrabna akhiratana, mun rusa lahirar mu. Sheikh Salih Usaimin ya ce irin wannan maganar fa ba wai sai mutum ya fito ya ce ma ya fi fifita duniya akan lahira ba ne wai zai gaya ma cewa wannan ce aqidar sa. Aikin shi kadai zai nuna maka ya fi yadda da duniya akan lahira. Idan ka ji wani jagwal da wani yake haɗawa, kai ka san ya yafa lahira, wallahi alazim ka san ya yafe, ko baban shi ne yake raba ya san ba zai samu ba. Wani abun zaka ga babu tunanin a kona gobe kiyama. To shi yasa mun gina duniyar mu ne, sai muka rusa lahirar mu wajen neman duniya, sai muka rusa lahirar mu. Ba hana ka neman duniya ba, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati wa qina. To amma kai kyautata neman duniyar kai zama bisa bin Allah, ka kyautata neman la ka nemi lahira da duniya. Ibn Kathir a cikin tafsirinsa yake cewa duk wanda ka gan shi a lahira inda ya zo duniya, in ya shiga aljanna a lahira, to a duniya ya gina wannan gidan inda ya zo duniya. Shi yasa Allah ya ce dan Karuna, wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allah ilayka wala tabghi al-fasada fil ard. Allah ya ce kada ka manta rabanka na duniya. Idan Allah ya yalwata maka, Allah ya buɗa maka, Allah ya baka, ba laifi ba ne ka ci halal wannan. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddithu ne, ka sa mai kyau, ka ci mai kyau, ka sa mai kyau, ka ya da mai kyau, wannan na daga cikin nuna godiya da ni'imar Allah. Amma a hir kalkar ka yadda wallahi alazim garin neman duniya ka barar da lahirarka, wallahi zaka yi asara biyu, zaka yi asara biyu. Allah yake cewa man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Allah ya ce wanda suke kwaɗayin abin duniya, Allah ya ce za mu cika musu ladan su gaba ɗaya a gidan duniya. A lahira Allah ya ce suna cikin tabaku. Duk inda duniya ka sa a gaba, lahira ba matsalar ka bace. Allah ya ce babu matsala. A wani wajen Allah ya ce za mu ba da duniyan nema ga wanda ya yafe lahirar, ya nemi duniyar kaɗai. Allah ya ce liman nuridu, ga wanda muka dama. Summa ja'alna jahannama yaslaha mazmuman madhura. Allah ya ce sai mu sanya shi kuma a cikin wutar jahannama, yana kaskantacce, yana wulakantacce, gashi duniyar ma ya nema dan ya barar da lahira. Allah ya ce sai ba mu bashi ba. Idan kana so dan uwa ka samu duniya, wallahi ka daure ka bi Allah. In ka bi Allah, wallahi Allah sai baka duniyar. Sai na Umar da ya ƙyale duniyar, ya sake ta saki uku, Ba a taɓa samun lokacin da a tarihin musulunci aka samu futuhat da ghana'im da arziki da wadata irin mulkin Sayyidina Umar ba. Yace mata, han ni zaki yaudara? Je ki yaudari wani. Na gane wannan tintilowar da ke yi, so yake ki ji hankali na ko? To wani can dai ba ni ba. Kuma har yanzu duk wanda kaga ya sa, manzo Allah ya ce duk mutumin da a duniya hammu, duniya ce kawai bukatarsa, manzo Allah ya ce Ubangiji zai tara masa matsalolinsa a gaban idanuwansa, ya zama kullum yana cikin matsala, kullum busy, kullum issues. Ina zaka je? Neman duniya. Ina ka taso? Neman duniya. Wani zai fita ƙarfe 4 na asuba ya dawo ƙarfe 12 dare, amma idan matar shi ta haihu bai da kuɗin da zai yanka ragon suna. Allah, kai da zaka yi sallan asuba a jami'i, kai azhar a jami'i, la'asar, magriba, isha'i a jami'i, Allah sai ya baka arzikin da shi Allah bai bashi ba. Wa amur alaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Allah ya ce in kana sallah za mu baka arziki. Wanda zaka ga ya nace yana son duniyar ma sai Allah ya hana shi. Ko ya samu gan shi kullun kaman ka ce masa ake fita a guje. Kaga gashi Allah ya baka wadatar zuciya. Shi yasa manzon Allah yake cewa al-ghina ghinan nafs. Wadata shine wadatar zuciya. In Allah ya baka, za ana ganin ka yahsabuhumul jahilu aghniya'a min at-ta'afufi ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Duk wanda ya ganka zai na ganin ka da hular kan na cif, kayanka a goge, kuma zai yi ma Allah sarki gugan ma zai da faranti kai, dan gidanka babu charcoal. Wallahi malam, takalminka omo ka sa ka wanke, gidanka ba man shafawa, man saman miya ka dangwala ka shafa a fuskarka. Aka zo aka dinga barazana ana zazzara ido, mutane suna ganin ka mai wadata, ashe Allah sarki baka da kuna gidanka ko karyawa ba yi ba. Amma haka za ana ganin kamar cikin rufin asirin Allah. Dan haka idan ya zamanto duniya ce buƙatarka, wallahi zaka iya rusa lahirarka. Amma ka nemi duniyarka don ta taimaka maka wajen neman lahira. Ibn Baz alaihi rahmatullah a cikin Fatawa Mutafarriqa ya ce tunda yayi hankali ya san waye shi, bai taɓa yin wani aiki ba sai dan neman lahira. La ilaha illallah. Aka ce baccin da kake fa, ya ce in kaga ya kwanta bacci tsakanin biyu ne, ko dai ya kwanta bacci dan ya samu ƙarfin tashi ya qiyamul layl, ko ya kwanta bacci dan ya tashi sallah asuba kar ya makara. Yace to yana fatan baccin da yake yi ma Allah yana rubuta mishi lada. Aka to ai kana goge kaya, ana wanke maka kaya kana gogewa. Yace kaya na da kuke gani a wanke a gogen nan, ai muna moran ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin ne, muna tsayawa gaban Allah ne kayan mu a goge. Allah ya ce mi ado, mi kawa, mi gayi. Yace kuma ko ba ku mai kul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min al-qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawmal qiyama. Yace mu mora ma, mu sa, mu yi gaye, mu bauta wa Allah, kuma dama ma namu ne, abu na gidanmu, waye sai ce ba naku ba. Wallahi dan uwa, idan ka maida komin ka ya zama neman lahira, Allah sai ma albarka a rayuwarka. Amma lokacin da kace kai duniya ce kawai buƙatar ka, kuɗin nan shine buƙatar ka, wallahi ka sa kanka a cikin bala'i. Innama amwalukum auladukum, ba inda Allah ya bi kuɗi a Qur'ani. Ko akwai ayar? Akwai aya ƙwaya ɗaya ka bani ayar da Allah ya bi kuɗi a Qur'ani akwai? Inda aka kira sunan kuɗi zaka samu kushe ne, saboda Allah ya san lokacin da Iblis Allah ya halicci kuɗi sai ya ɗauki kuɗi ya ce wannan da shi zan halakar da ƴaƴan Annabi Adam. Me yake halakar da mu yanzu? Kuɗi. In wani labarin zan baka, wallahi ba za ka yi tsammanin akwai wanda rashin imanin sa ya kai har haka ba. Yaro ƙarami ɗan shekara, yawancin ku sun karanta a Vanguard sati 2 da wuce. Yaro ƙarami mai shekara 17 ko 18 ne ya je yanka uwarsa, ya kawo uwarsa wajen boka. Boka ya yi aikin tsafi da uwarsa, wai bokan ya ce mishi in ya kawo uwarsa aka yanka, aka yi aikin tsafi zai yi kuɗi irin da Dangote. Neman me? In aka samu kuɗin me za ka yi da shi? Duniya ba?
Iya kuɗin mene? In ka kashe mamarka, in ka samu kuɗin ka auri mace ne, ba ta isa ta ma addu'a irin na mamarka ba. Ka haiho yara ne, baka isa ka kashe mamarka, ka haiho yara ka ce su ma biyayya ba, ko kai ka fi kowa sa'a a duniya. Allah baya bari ai. Allah ka tsare mana imani. Allah, duk abin da zai rusa mana lahiran mu, Allah kar ma ya zo idan mu ballantana mu gan shi. Malaka cewa muna ƙin duniya ne saboda mun lalata lahiran mu, shi yasa muka gina duniyar mu. Fa nakrahu al-khuruj min al-amari ila al-kharabi, ya ce sai muke gudun mu fita daga inda muka gina zuwa inda muka rusa. Ba wani mutumin da yake gidansa well furnished, ashe an wayi gari kuma ya koma kan gowa, yake son wannan. To kai ka gina duniyarka, ka rusa lahirarka, shi yasa kake ganin kaman gidan duniyan ya fi gidan lahirar, saboda gidan lahirar ka riga ka rusa shi. Faqala khalifata sadaqta, khalifan sai ya ce kuma fa wannan gaskiya ne. Thumma ardafa qa'ilan, sai ya ci gaba yake cewa ya Abu Hazim, ya ce ya kai Abu Hazim, laita shi'ri, ya kai tona, malana inda Allah gadan, wai menene za mu samu a wajen Allah gobe kiyama? Faqala malana inda Allah gadan, me za mu samu gobe wajen Allah? Shi Salama ya fahimci tambayar, amma sai ya bashi technical answer. Sai ya ce ay rid amalaka ala kitabillahi jalla wa azza tajid dalika. Abinda zaka samu gobe kiyama a wajen Allah, ka ɗauki aikinka ka sa shi cikin Qur'ani daga Bakara zuwa Nasi. In ka sa aikinka a cikin Qur'ani, zaka ga sakamakon ka gobe kiyama. Kenan idan ka bu Allah zaka samu me? Aljanna. Inna lil muttaqina mafazan. Idan baka bi Allah ba kuma zaka samu wuta ne. Faman thaqulat mawazinu. Da haka ka ɗauki aikinka, yanzu ba maganin me zaka samu ba ne matsalar. Aikin kan da zai samun maka gidan gobe din, ka bijirar da aikin a cikin Qur'ani. Idan kaga kana tafiya, a Allah ya ce ni kaza ina yi, in bar kaza na bari, in yi kaza ina yi, in bar kaza na bari, sakamakon da ya kaza kaza ne a gidan aljanna kuma ni ma ina yi, to kai free. Idan amma kaga abubuwan da an ce kar kai kaza kana yi, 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 ka bar kaza baka bari, ka bar kaza baka bari, wanda yake laifi kaza sakamakon shi kaza wuta ne, kuma gashi kana yi. To kaga ba sai an gaya maka ma makomar ka ba, kai ma da inda zaka wanka hisabi. Akwai abu hadisi ne da muka yi sakaci da shi. Wallahi da za mu ɗauki hadisin mu sa shi jikin mu ko da matsalolin mu za su yi sauƙi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce riba tana da ƙofofi 80 da ɗoriya. Wannan halin namu kaɗai ko mu a nan ya ɗauke shi ya sa shi a wannan hadisi gari, zaka tsira ko ba ka tsira ba? Manzon Allah ya ce riba tana da ƙofofi 80 da ɗoriya. Manzon Allah ya ce wa inna arbar riba. Manzon Allah ya ce mafi munin riba a wajen Allah. Mu ɗauki riwayar kafin wannan. Mafi sassaucin zunubin riba shine kaman zunubin mutumin da ya zina da mamarsa. Hadisi ya inganta a cikin Tabarani, a cikin Al-Kabir na Tabarani. Kaman kankanci, kaman zunubin mutumin da ya zina da mamarsa. Wannan shine mafi kankantan zunubin mutumin da ya ci riba. Manzo Allah ya ce wa inna arbar riba. Riba mafi muni. Riban da ta fi riba zama muni. Manzo Allah yake cewa shine cin mutuncin dan uwanka musulmi. Ka keta alfarmar dan uwanka musulmi. Ka zauna a idona ko a idon wani ka ɓata wani suna. Ka zauna ka aibata wani abin da ba halinsa ba ne, kai ko halinsa ne, in dai ina kallonsa da mutunci, idan ka zo ka ɓata shi a idona, manzo Allah ya ce zunubinka ya fi zunubin wanda ya zina mamarsa. Yanzu da kalli wannan ɗabi'a da ya ta zamanto mana ruwan dare ma duniya kaɗai, idan muka buje ta akan wannan hadisi, ga mun waye zai tsira. Manzo Allah gashi na cewa min husni islamil mar'i tarkuhu ma la yani, ka bar abin da bai shafe ka, ina ruwanka da halinsa, ina ruwanka da ɗabi'arsa, ina ruwanka da mai sana'arsa, Ba a yadda ka dinga binciken halin mutum ba. Wani wuciya kake da leda kullun yana zaune a majalisa yana tunanin wai shi wannan me sana'a shi ne, kullun sai ya wuce da leda. Ina ruwanka? Kai ba kana da sana'a ba? Ka kula ta ka sana'a. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.